Husna Bahaushiya, babi na 38. Bismillahirrahmanirrahim.
Tunda na gaya mata haka ta rage gaya min magana, sai dai kai ban isa buɗe data ba. Mutane maza da mata sun dinga min magana kenan. Ni ce Husna yar harka, a wani gari nake? Da na gaji da damuwa sai na same shi da maganar halin da nake ciki. Karɓar wayar yayi, ya cire layin ya sanya min wani, sannan ya ce min zan maida miki numbers ɗinki da kika rasa. Abubuwan ba daɗi, balle kuma yadda take kallo na. Abin yana damuna, ina mamakin yadda yake wani magana akai haka na bani haushi, sai zuba mishi ido. Koya aka yi ya sami bidiyon yana shiga hannun shi ranar ya yi mata wani irin wulakanci wanda ban yi tunani yana da ya mace ba. Da sai ya mata sama da abin da ta yi min. Sai ya fasa sannan ya kore ta daga gidan, sannan ya kuma mata gargaɗin idan ta dawo gidan duk abin da ya yi mata kar ta ga laifin kowa, nata ne. Da wannan ta bar gidan, amma ba wai ta sadu da ba ne, sai dan ta kuma shirinta. Kallo na yi zabga tagumi hannu biyu, ga yara na suna ta wasan su. Zama yi sannan ya kira min renon yaran ta zo ta kwashe su. Suna barin falon ɗauka ta yi muka wuce gurin cin abinci. Duk yadda ya so na yi haƙuri na kasa, dole ya zuba min ido har na yi kuka na gode wa. In dai akan bidiyo ne, bar kuka domin na gama da kes ɗin yarinyar, ba za ta kuma damun ki ba. Murmushi yayi ganin yadda nake kallon shi, sannan ya ciro min wayata ya ajiye min. iPhone shegen waya ce, duk yadda ka so goge komai yana dawowa, shi yasa na amshi wayar. Idan ta ƙi jin abin da na ce ta dawo, tabbas zan ɓata mamaki. Lafewa ne a jikin shi ina saukar da ajiyar zuciya, numfashi na na sauka a wuyar shi. Zuba min abincin da yanzu zan can wani abu sai a fara kira na Mrs. Arrogant, a bani abincin ko na gwaguye wata. Da sauri na miƙe na zuba mishi ina dariya. Satin mu biyu muka tattara zuwa inda muka fi wayo sosai, ya mai da hankalinsa gurin karatu da kuma aikin da yake yi. Zaria, bayan ya gama tsara mata yadda za su kashe min aure, ita ta samu Sadiq shi ya same ni. Kashe wayar yayi sannan ya juya zuwa ban ɗaki. Yana shiga ana banko mishi ƙofa. A tsorace ya fito, ƙarzon maza rai 10 cif da manyan bindigu su ya gani. Suka daka mishi tsawa, da sauri ya fito yana mai zubewa a ƙasa. Nan suka shiga duba kuɗi da wasu abubuwan. Sai da suka gama kwasar komai sannan ɗaya daga cikinsu ya fara magana cikin ƙatuwar murya. Oga, ba za mu bar shi ba, dole mu ɗauki fansar abin da ya yi wa ƙanwarmu, don haka dole mu rama. Zaro ido Ahili yana ba su haƙuri, aiko sai jin muryar matar shi da 'yar shi wanda aka shigo da su kuka ya fashe da shi, musamman da ya ji 'yar makiran shi daji. Miƙewa ya cikin kuka ya ce, don Allah ku yi min komai, su ku bar su, na yarda na yi laifi, amma ni na dace da amsar laifin, ba mata na da 'yar yarinyar da bata da laifi ba. Make shi suka yi da gindin bindiga, babban su ya kau da kanshi sannan ya ce, ina ji ina gani ka lalata min rayuwar ƙanwata. Ƙarshe da baƙin ciki ya kashe ta. Yar kunama ke da hanjin jimina, ku haƙe mishi kar ku bar min shi haka. Sannan idan kun gama yau sai da ungulu ku bi shi ta baya. Ku ragargaza min ɗan banza wanda bai da buri sama da lalata wasu. Kuka Ahil yake dan yana ji yana gani ƙarshen mata masu manyan duwawu da ruguza-ruguzan nonuwa suka kwaba tare da yin sufa a kan shi. Yar kunama ta riko sandar girman shi ta kalli ogarsu ta ce, gaskiya na gode, dan rabona da na ga ayaba irin wannan, dube ta fa wata yar doguwa bata cika girma ba. Kai ni dai ina son haka. Aiko ta kai wa abar duka ya fasa ihu. Mazan da suka riƙe shi suka kifa mishi mari, suka yi ta mishi tsiya da abar shi kafin ta luma a cikin gabanta. Yana kuka yana riƙon shi, sai da ta yi mishi fyaɗe tare da mishi dukar tsiya, sannan ɗayar ita ma ta haye su suka ci gaba da cin ɗan iska suna mishi ɗiban albarka. Suna gamawa aka kifa shi. Su biyar haka suka bi shi ɗaya bayan ɗaya. Sai da ta kai Ahil ko motsi baya yi, idanun shi a rufe. A ranar komai da ya yi da 'ya'yan mutane ya dawo mishi. Suna gama shugaban 'yan fashin ya durƙusa a gaban matar ya ce, ban zalunce shi ba, da a ce na rama akan ki ko akan yarku har abada ba za ki manta da baƙin dare ba, amma tunani na fansa ta zubar hawaye na zan share shi ne akan mijinki. Yana da kyau kafin ka yi aure ka fara sanin waye abokin tarayyar ka, ba yau ka aure shi don kuɗi ba. Ka yi haƙuri madam, ni ma na wanke dattin da take dankare da zuciyata ce. Ki yi haƙuri da hana ki barci da na yi. Yana gama faɗar haka ya fice, haka sauran suka fice. Da gudu matar ta je kan Ahil wanda tsabar wahala da suka bashi ya sumar da shi ga jini kaca-kaca. Ihu da neman taimako ta fara, da ƙyar wasu maƙotan suka kawo masa ɗauki aka kai shi asibitin ranga-ranga. Sannan ta kira iyayen shi. Sosai hankalin mutane ya tashi, musamman waɗanda suke kewaye da shi, saboda jinin da ke fita ta anul ɗin shi ya ƙazanta, dole aka shiga da shi tiyata.
Life is beauty. Haka ya kasance da domin ko mijina da yarana sun zame min jinin jikina, su ne farin ciki na. A gajiye na kalle saboda ina kwashe kayan za su sake wargazawa, kamar zan yi kuka ce, "Abu Zarmina, wallahi zan tattara na gudu cikin Maka, ku neme ni ku rasa. Ina dalili? Ina gyara gida kuna kuma ɓatawa. Allah zan tafi, sai ka koyi yadda ake kula da yaran, zan dawo." Zaro ido yayi maza yayi suka riƙe kunnensu shi da Zarmina. "We are sorry, Zarmina," ya faɗa suna kallon juna. Tsaki na yi, "Wallahi ba zan yi haƙuri ba sai ka gyara kayan da kuka wargaza, in ba haka ba sai me?" Ya taso min tare da zuba hannun shi ƙugun shi yana kallon yarinyar shi, sai dariya take. Ta ce, "Abi, Umma ta ji tsoro, mu mata gwalo. Kin ga Abi na superman ne ko? Abi, nuna mata muscle ɗinka." Kallon su na yi sannan na juya zuwa cikin ɗakin. Kallon yarinyar yayi sannan ya ce mata, "Kin ga zuciyar abin ta zo na, bari na je na bawa umman ki haƙuri. Abu, kai ma kana jin tsoron Ummu? Lalle kana shiga za ta ce maka get out." Ta kwashe da dariya. Narkewa yi da fuska sannan ya langwaba kai ya ce, "Kuma haka ne, ya zami?" Daga kai ta yi tare da ta, "Ina da abin yi, za mu yi, zo in gan ya maka." Mika mata kunne yayi tana gaya mishi, ya kalle ta, yar shekara 3 da wannan kazamin dabara. Kallon ta yi tare da riƙe hannunta yana durƙushe a gaban ta, ya ce, "Waye ya gaya miki haka?" Dariya ta yi tare da jan kumatun shi kamar yadda ya yi mata. Babu. Ta watsar da hannunta, aiko kamar yadda ta ce mishi haka yayi, ta fasa ihu. Ina cikin ban ɗaki na fito don ban gama uzurina ba, na ji ihunta. Ina fitowa na gan shi a kwance baya numfashi. Ji na yi komai yana shirin tsaya min, wani irin kuka ne ya ƙwace min. Na yi kanshi a guje ina jijjiga shi. "Tashi bi, don Allah tashi, wayyo Allah na mutu na la. I love you, I'm sorry, me too, we are sorry." Ai sai yanzu na fahimci abin da suka min, ban san lokacin da wani sabon kuka ya ƙwace min ba, na rufe su da duka. Sosai raina ya ɓaci, don haka na tattara na bar masa gidan zuwa harami. Duk sun kasa zaune sun kasa tsaye. Har dare ina dawowa na ga gidan ba a kunna wutar falon ba. Ina shiga na kunna, wasu katon haruffa suka ajiye sun rubuta sorry. Tsaki na yi, ina shiga ɗaki na shi ma an ajiye katon harafin sorry. Kai, duk inda suka san zan yi abu a gurin sai da suka saka sorry. Ina gama cire kayana na fito, leka kicin na yi na gan shi a tsaye yana girki. Dama duk ranar da na yi fushi haka ce take faruwa, kuma ba shi zai hana gobe a kuma min wani tsiyar ba. Babu yadda na iya da shi. Allah sarki, yan yara na suna ganin na suka taso. Durƙusawa na yi tare da rungume su ina shinshina kansu. Kallo na Zarmina ta yi cikin damuwa ta ce, "Ki yi haƙuri, Abi ya shiga damuwa ko Abi? Ba za mu ƙara ba, we are very sorry." Janyo ta na yi jikina ina dariya ce, "Kin fi son abin ki ko?" Dago kanta ta yi tana dariya sannan ta ce, "Ina son ki sosai, amma na fi ji da abba na. Kin san shine my hero, ni kuma shine lion man ɗina." Zaro ido ta kalle shi sannan ta saka dariya ta ce, "Abi, ashe kai lion ne? To Ummu baya baki tsoro?" Shafa kanta na yi domin shegen tambaya ne da ita. Kallo na yi sannan ya zuba mata abincinta, ya kama kira mai ronon yan biyu ya mata nata da na yan biyu suka fita, ya finciko ni ƙirjin shi tare da saka hannun shi zuwa ciki na. "Idan ni zaki ne, ke mecece?" ya tambaye ni. Bakin shi a daidai kunne na, "Kira ni komai zan amsa," na gaya mishi haka. Juyar da ni yayi tare da jingina da bango yana kiss din neck ɗina yana faɗin, "I'm feeling lost. Ban taɓa jin irin na yau, kuma ba zan jira yara su yi barci ba. I'm always ready," na gaya mishi tare da kai hannuna saman trouser ɗin shi ina jin zip ɗin. Sake jiya ni yayi yana kallo na cikin idanuna yana faɗin, "Kin san rabona da ke tun kafin na je Ɗayyifa, almost 10 days. Gaskiya na ƙwaru, don haka babu raki babu na gaji." Jingina ni yayi da jikin ƙofar kicin ɗin ya sai saka ni yana touching bobs ɗina cikin wani irin yanayi mai mugun tafiya da hankali. Lick ɗina yake tun daga navel ɗina har zuwa bakina, yana sake min wasu sex words wasu mugun daɗi. Kai ni kan kicin island yayi ya shiga sucking ɗina kamar mayunwacin zaki, kamar zai haukace. Da ƙyar ya kai ƙarshe, sai da ya sake ruwan daɗi sau uku kafin na hudun ya tabbatar ni ma na sake, sannan ya shiga goduma. Sha Allahu. Abi, yar shi ta kwala mishi kira, share ta yana faɗa min a kunni na, "Wannan yarinyar da alamu gadon Dada ta yi. Haka kawai za ta hana ni sukuni bayan haƙurin da na yi. Kin ga tsaya mu ƙarasa, domin insha Allah wannan karon ƙwallo na zai faɗa raga." Duka na kai mishi a kafaɗa tare da tura mishi baki ina kici ni ƙwace kaina. "Kyale ni, na gaji," na ce mishi. "Allah baki gaji ba domin ban ƙoshi ba. Ai ba tuwo ba ne balle ka ce sai ka ƙoshi." Ɗaga ni na fita. Na riƙe fuska yayi kamar yadda na yi nawa.
Abi dariya ya bani, "Sweetheart, ina zuwa? Ina koya wa umman ku yadda ake dafa kofi ne." Kallon shi na yi tare da ɗaga mishi gira, ɗago ni yayi ya jingina ni da bango yana jin yarinyar tana ihu. A raina ce, "Zarmina, abinki yayi nisa baya jin kira." Sai da muka shafa mintuna 43 sannan ya kankame ni yana sauke ajiyar zuciya. Shafa kan shi na yi ina murmushi. "To sauke ni." A hankali ya dire ni yana murmushi ya ce, "Allah ba wai ya ishe ni ba ne, idan aka bar ni zuwa anjima zan ƙara ko da sau ɗaya ne." Ɗaukar kayan yana na saka sannan na nufi inda mopping stick na zo na goge abin da ya zuba. Ina jin shi na ƙi magana, saka wandon shi yayi tare da zuwa bayana yana mai janyo ni jikin shi ya ce, "Ki yi haƙuri." Ajiyewa na na juya ina kallon shi. Dariya ya bani na ce, "Kana da ƙaton matsala, kai baka gajiya ne? Bari na gaya miki wani abu, duk abin da kake so baka taɓa gajiya da shi. A da bani da yawan buƙata, amma a zamana da ke na koma fitinanne. Ba zan iya sati ba tare da na tsunduma koginki ba. Idan kuwa kika ga na kai satin, to Allah azumi nake kullum, shi yasa nake fatan ki samu ciki." Ture shi na yi tare da wucewa na fito. Ɗakin yaron na leƙa na samu sun yi bacci, addu'a muka musu sannan muka fito. A ban ɗakin shi muka yi wanka sannan muka fito. Abinci na soci kawai na shati na kwanta dan da ko muka dawo inda muka yi hira sannan muka koma cikin ɗaki. Ina ganin ya fara neman fitina na fara nishi. Allah sarki, maza da yawa mata haka suke. Suka ganin za a dame su kawai sai ki ga mata ta fara nishi. Haka ya ƙyale ni, amma ba wai ya haƙura ba ne, kawai can ɗin ne baki bari a shiga, amma waje kam kamar ya cinye ni ɗanye. A raina na ce, duk jarabar ka bani baka komai sai asuba, dan na san wannan jazaman ne goshin asuba zai tamarmashe ni. Ai kuwa haka ce ta faru, mutum da bakin fitina. Bayan shekara 2, hidimar bikin gama karatun shi na tsawon shekaru 5 da ya yi a fannin ilimin addinin Musulunci ake, wanda ya haɗa da bikin siyama da sugura. Ana ta hidima da ba kama hannun yaro. Da gudu Fatima ta biyo ni tana kira na, "Addar mu." Jiyowa ne ina kallon ta nace, "Ki je, Muhammad yana kiran ki." "Addar mu, kayan fitar bikin siyama wayya na ga ɗakin ki kuma ta tura na ila kin hana ta." Lu na yi da idanuna na zube a gurin. Ihu ta yi tare da salatin neman taimako. A wanda ya firgita kowa kenan, dan ni ban taɓa nuna alamar ina da wata larura ba sai ranar. Ina can gurin walima aka janyo shi aka faɗa mishi halin da nake ciki. Tun a can ya ajiye babbar rigar jikin shi ya iso gidan kamar zai tashi. Tun kafin ya iso ya ji ina gurnani. A gigice iso, rungume ni yayi ya fara tofa min addu'o'i. Fashewa da kuka na yi, bai fasa addu'a ba har na fara magana da cewa, "Maza na ila ta je ta cire abin da ta saka ko kuma yanzu nan in bata mamaki." Masu ta yi wai bata saka komai ba har da kuka. Take wasu da suka ji labarin kishi na suka shiga cewa sharri nake mata, ni ma ƙarya nake, bani da wani jinnu. Sai da aka shiga dukanta kowa ga tana ihu sannan ta faɗi gaskiya. Ai take bakin mutane ya mutu. Nan aka wuce ta ciro abin da ta saka ta zo ta ajiye. Sallama mama ta yi masa tare da yin nasiha sosai akan Na'ila, sannan ta ce mata, "Kin zo zaki kashe musu aure har kika ba da kanki. Allah sarki, mutumin da kika bashi kanki shi ba da jinin ki yayi ga wasu mugayen aljanu. Na so dakatar da su, sai dai akwai yarjejeniya a tsakaninmu da su, babu cutarwa. Don haka ki je ki girbi abin da kika aikata musu. Idan na cire kishin da ke damun Husna, wallahi ba ta da mungun hali." Nan ta yi musu bayani akan halin da nake ciki, sannan ta yi musu sallama ta ce ta tafi baki ɗaya, sai wani lokaci kuma inda nisan kwana. Bayan tafiyar ta na shiga barci. Na ila tun kafin ta bar gidan hauka ta buran take, tana gaya wa mutane abin da ta aikata. Bayan sallar magariba na farka da ciwon kai, yana jingine da allon gado, ni kuma ina kwance a jikin shi. Buɗe ido na yi na kalle shi. Nuru Zaman kallo na yi yana murmushi sannan ya ƙara rungume ni. Nan nake tambayar shi me ya faru. Sai da ya taimaka min na yi wanka sannan ya sa min abin sallah na ina idarwa ya kawo min abincin. Shi da kanshi ya bani, ina idarwa ya zuba min ido dan yana addu'o'i cikin ruwan Zamzam ya mika min ina sha. Ya zauna kusa da ni yana tambayar tun yaushe na fara mu'amala da aljanu. Na faɗa mishi, ƙura min ido yayi sannan yake bani labarin halin da Ahil yake ciki na larurar hauka sakamakon fyaɗen da aka mishi. Ban ji tausayin shi ba saboda ni ya so jefawa cikin haka, Allah ya taimake ni. Fatan sauƙi na mishi idan matan shi an raba auren. Dr. Imran Sheikh Abdul yake gaya mishi. Sai batun Dibana ita yake gaya min tana gidan yarin South Africa saboda kama ta da aka yi tana kisan kai. Joel kuwa da kyar aka fidda shi. Babban matsalar bi shine bin ƙauyukan da suka kafirta da su yayi musu da'awa. Sai kuma ƙungiyar CAN sun nuna ya dawo musu da dukiyarsu baki ɗaya, wanda ya haɗa har da account ɗina. Ya tattara komai nasu ya kai musu, sannan ya riƙe dukiyar shi ta Canada da England wanda ya fi nasu ma albarka. Bayan wata 6 ina kwance da tsohon ciki na, sai cin farar ƙasa nake ina ci ina lumshe idanuna, don tun su Alhassan ban kuma haihuwa ba, duk kuwa na cin shi da son haihuwar baki gaya mishi.
Shigowa ya zauna tare da janyo farar ƙasar yayi ya saka a bakin shi yana ɓata fuska kamar na ce mishi dole ya ci. Koma yayi kafa na ya fara min tausayi yana bani labarin abin da ya gani na tashin hankali a wani ƙauyen da ya je da awa. Ba su da asibiti, ba su da hanya mai kyau, babu ruwan sha mai kyau, nan yake faɗa min yadda ya ga suke rayuwa. Shawara ta farko da na bashi ya taimaka musu ba sai lalle gwamnati ta shigo cikin al'amarin ba. Murmushi tare da jin kumatuna. Murmushi na yi na tashi da ƙyar na fara hidimar kawo mishi abincin ina gama na zauna muna hira da shi wanda duk na ci gaba da yake samu ne. Bayan sati 2 ya yi tafiya taron wa'azi na ƙasa na tashi da naƙuda. Sanin Dada ko Ummi za su iya gaya mishi na ki faɗa musu ina aiki na ina gwada kaina. Har yamma dama Dada yakan takan zo duba ni yau kuma sai Allah ya taimaka bata zo ba don haka na ci gaba da murƙususu na har dare. Da yake Zarmina a cikin gidan take ba ta shigowa sai ya zama dole. Ina zaune har ƙarfe 2 lokacin ne ciwon ya tashi. Don haka na kira direban mu muka tafi asibitin Jauro Hospital a can mijin Sukura ya kira su duk ya gaya mishi. Tsabar tashin hankali kamar zai yi duro ta wayar. Shi ya gaya wa Ummi da Dada. Ai a cikin daren suka iso na yi dogon naƙuda kamar kaina zai kunce ban haihu ba sai ƙarfe 9 na safe. Sai da aka gama gyara ni sannan aka fidda ni zuwa ɗakin hutu. Kallon yarinyar da na haifa Ummi ta yi tana murmushi haka kowa yake ɗaukar ‘yar gata tabarkalla kamar wanda aka rugo shi ya shigo ɗakin kallo na yake ina murmusa mishi ta kowaye har gaba na ya rungume ni ta baya ina jin saukar ƙwallaye yana faɗin Allah ya cika miki rayuwarki da albarka Husna nagode sosai da haifa min innar mu. Dago kai nayi ina mamakin shi dan na fi tunanin Ummi zai saka sai ya saka min innar mu. Kallon Ummi nayi naga tana sumbatar goshin yarinyar tare da cewa Allah ya raya Zainabu Abu. Rufe idanuna nayi tare ta a baki ta ce haukar tsufa rashin ganin jika. Yau me na jin kunya salon kunya ce ta kuma kama ni ban ce komai ba sai murmusawa kawai nake. Bai ɗauki yar ba sai na miƙa min da yake aikuwa Dada ta hau bala'i zamanin su na da mace ta haihu babu ruwan namiji da ita sai ta yayi. Zaro ido yayi ko ya manta da Ummi ne ya ce mata ai zamanin ku da namu da bambanci dan wallahi kafin shekara ɗaya nan sai dai na mutu dan ba zan iya wata 2 mai kyau babu mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na gode maka da ka kawo ni ƙarshen duniya. Jaroni kake gaya wa ba za ka iya wata 2 babu mace ba to zo ka fita ɗan banza mai siffar ayu. To Husna ba ayu bace sai dai ka je can ka samu ayi irinka. Dada wallahi ni ayi ce. Ko abin Zarmina babu ayin da za ta mishi sai ni don haka bar kira min macen a nan don wallahi mutuwa zan yi. Fita Ummi ta yi ta bar mu da rashin kunyar. Sati na zagayowa aka yi shagalin suna da walima aka yi mijina baya son taron suna yarinya ta sunan innar mu muna ko kiranta da inna. Rayuwar gwanin sha'awa a yanzu Mubarak yana aiki da 'yan sanda cikin SS, Abdul kuma soja, Gaddafi kuma yana karatu a fannin kimiyya da fasaha sai Lulu ta kafe medicine za ta karanta Maryam kam dama zane-zane ta mai da hankali a kai. Ƙarshe dai mu ne muka zame wa 'yan garin na Rabi fitinar ganin su domin duk wata ci gaba ya zo ne daga gare mu. Manga ya yi aure har da yaran shi domin bi ya taimaka mishi sosai ya tafi yaƙi da jahilci a garin Bauchi can Kangere. Idan muka je na Rabi kamar alashe mu an yi ta zuwa gaishe mu don shekara guda kenan da dawowar su baba inda ya zama wani alhaji. Take aka fara mishi wani gulma ya ƙara aure da ƙuruciyar shi. Dariya yayi sannan ya ce babu ni da maganar aure domin ai na yi yanzu kuwa da jikoki suka kewaye ni ne zan yi aure to 'ya'yan Husna huɗu ga nan Mubarak biyu ga na Maryam ɗaya ina zan kai wata mace su zauna lafiya. Da haka ya kashe bakin 'yan tsurku. A yau Allah ya amshi rayuwar uban mijina bayan ya sha fama da jinya ya rasu ya bar yara huɗu don sai a rasuwar shi na ji labarin Siyama da Sugwara da Rafiq ba nashi ba ne. Na tausaya musu na ga ƙarfin hali a gurin su duk dan bai yi kuka ba sai da dare yayi ya rungume ni yana kuka sosai da ƙyar na shawo kan shi sannan yayi shiru. Bayan rasuwar da wata 2 suka raba gadon su kafin rasuwar Abba ya ajiye wasiya inda ya cire kuɗi mai yawa ya ba wasu Sugura. Kwance nake akan cinyar shi muna hira ya ce ni kam da ni da ke waye ya fara dafawa son ɗan ɗayan mu. Kallon shi nayi sannan na ce ni dai na san ina jin haushin ka saboda saka ido da girman kai kuma ai so na kike yan mata ni ma kusan haka ne idan na ganki kin zo gurin Ahin kenan mun fara soyayyar juna kafin komai ya faru. Hada fuska na da nashi muka fara wani kiss mai tafiya da ruhin mu kafin wani lokaci mun gigita kanmu. Alhamdulillah, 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 masha Allah. A nan zan kawo muku ƙarshen wannan littafi.